Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Amurka ta sha alwashin haramta wasu daga cikin 'yan siyasar Najeriya da ake zargi da aikata cin hanci da rashawa shiga ƙasarta, bayan wani rahoton hukumar leƙen asirin ƙasar da ya bankaɗo yadda Najeriya ta gaza wajen aiwatar da ayyukan raya ƙasa. Shamsiya Haruna ta haɗa mana rahoto.
Amurka ta ce dole ne ta ci gaba da yin fito na fito da masu aikata rashawa, musamman gurɓatattun 'yan siyasar da ke kwasar dukiyar ƙasashensu suna ɓoyewa a waje. Najeriya dai ta kasance cikin ƙasashen da cin hanci da rashawa ya yi wa katutu. Nasiru Kura shine babban daraktan ƙungiyar nan da ke kare hakkin ɗan adam da kuma yaƙi da rashawa a Najeriya.
Allah ya haɗa mu da shugabannin da duk wani kiraye-kiraye na cikin gida da yake zai kawo wa ƙasa ci gaba. Allah ya haɗa 'yan Najeriya da shugabannin da wannan ba abin da ya dame su bane. Saboda haka wannan matsayi da gwamnatin Amerika ta ɗauka abu ne mai kyau, ba ma na biza ba. Idan da hali beran ɗinka, to yana da kyau dukkanin ƙasashen da suke bayan Amerika har ma ƙasashen na yammacin Turai su ɗau wannan mataki.
Ko yaya 'yan Najeriya ke kallon wannan mataki na Amurka? Ga dai abin da wasu daga cikin suke cewa.
Wanda watakil suke riƙe da makamin gwamnati ko suke wasu al'amura na da ya shafi al'umma kuma ba na al'umma ba, da suke yunkurin ko kuma so su shiga wasu abubuwa na rashin gaskiya da cin hanci da rashawa, watakil za su yi darasi daga irin wannan hukuncin na ita ƙasar Amurka.
Gaskiya ni dai zan iya cewa a nawa opinion din hakan ya mun, saboda da yawa daga ciki America nan da suke zuwa ba wani abin arziki kuma ba abin ci gaba suke yi da zai kawo wa ƙasar mu ko yankin mu ba. Yawanci kuɗaɗen mu suke sata ma su tafi can su je su samu wuri ko banki ko wani kadara su siya su ɓoye.
Tuni dai gwamnatin Najeriya ta yi watsi da rahoton na Amurka, tana mai ayyana shi a matsayin maras tushe. Shamsiyya Haruna, RFI.
Babban bankin Najeriya ya sanar da rage kuɗin ruwa zuwa kashi 27 cikin 100, wanda shine karo na farko tun a shekarar 2020 lokacin da aka yi fama da cutar corona. Gwamnan CBN Dr. Olayemi Cardoso ya bayyana cewa matakin rage kuɗin ruwan da suka yi ya biyo bayan ci gaban saukar hauhawan farashin kayayyaki da aka samu cikin watanni 5 da suka gabata. Hakanan bankin ya ce ya rage ka'idar kuɗaɗen ajiya na manyan bankuna zuwa kashi 25, yayin da ya bar na bankunan kasuwanci da kashi 16. Wata kotun soji da ke zamanta a birnin Maiduguri na jihar Borno a shiya arewa maso gabashin Najeriya ta yanke wasu sojoji uku hukuncin ɗaurin rai da rai sakamakon samunsu da laifin satar makamai da kuma sayarwa mayaƙan Boko Haram. Rukaya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Ai ga sojojin da aka yanke wa hukuncin rai da rai ɗin, akwai kuma wani guda da aka yanke wa hukuncin ɗaurin shekaru 15 a gidan yari. Kotun mai alkalai uku ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Ugochukwu Onachukwu ta kama mutanen da suka haɗar da Rafael Ame da Sajan Ejiga Musa da kuma Lance Corporal Patrick Ocheje da laifin cinikayyar makamai da alburusai tsakaninsu da mayaƙan Boko Haram. Haka kuma kotun ta sami Omitoye Rufus mai mukamin Corporal da laifin haɗa baki wajen aikata wannan laifi, inda shi kuma aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 15 a gidan yari. Bayanai sun ce sojojin sun haɗa baki da wasu jami'an 'yan sanda wajen safarar makaman da suka sata zuwa jihohin Enugu da Ebonyi na Najeriya a wani cinikin na daban da suka yi da 'yan ta'adda da ke tayar da ƙayar baya. Bayanai sun ce an ɓoye makaman ne cikin buhunan wake, kuma bincike ya nuna cewa Rafael Ame ya aikata irin wannan haramtaccen ciniki sama da sau 100 a tsakanin watannin Yulin 2022 zuwa 2024.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi Allah wadai tare da nuna damuwa kan ficewar ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma Jamhuriyar Nijar daga Kotun Hukunta Manyan Laifuka ta Duniya ICC, matakin da ta bayyana a matsayin koma baya a yaƙin da ake da rashin adalci a yankin Sahel da ma duniya baki ɗaya. A yammacin ranar Litinin ne da ta gabata ne ƙasashen uku da ke yankin Sahel da ke ƙarƙashin mulkin soji bayan juyin mulkin da suka yi suka sanar da ficewarsu daga kotun ta ICC, inda suka bayyana ta a matsayin wani makami na nuna danniya da 'yan mulkin mallaka ke amfani da shi. Lauyoyin 'yanci rani 'yan asalin ƙasashen yammacin Afirka waɗanda Amurka ta cibge a Accra, babban birnin ƙasar Ghana, ta sun ce Ghana ta tasa ƙeyar akalla shida daga cikinsu zuwa Togo.
Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ci gaban labarin.
A makon da ya gabata ne 11 daga cikin 'yanci ranar 14 da Amurka ta taso su da ƙasar ta 'yan asalin yammacin Afirka suka maka gwamnatin Ghana a kotu kan zargin rashin basu kulawar da ta dace da kuma neman dakatar da ita wajen shirin ta sakiyar su zuwa ƙasashen su na asali. To sai dai lauyan su Oliver Barker-Vormawor ya shaidawa mai shari'a a babbar kotun Ghana cewa an ta sakiyar su zuwa Togo a ƙarshen makon da ya gabata, duk da cewa batun na gaban kotu. Oliver ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa ɗaya daga cikin su an miƙa shi zuwa ga wani makusancinsa a Ghana, yayin da wasu mutum shida ya tabbatar da cewa an ta sakiyar su zuwa Togo. Ko da yake ya ce ba su da tabbacin halin da raguwar 'yanci ranin ke ciki domin sun kasa samun damar magana da su, amma akwai yiwuwar su ma an tura su Togon. Akwai fargaba kan makomar bakin 'yanci ranin a daidai lokacin da lauyoyi da masu kare haƙƙin ɗan adam da kuma 'yan jarida ke ƙoƙarin ba su kariya daga manufofin shugaban Amurka Donald Trump.
Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Hukumar 'yan sandan Kenya ta ce ta fara gudanar da bincike kan mutuwar wani matashi Simon mai shekaru 26 da ya rasa ransa a hannun 'yan sanda watanni kaɗan bayan faruwar wani lamari mai kama da haka da ya haifar da zanga-zanga a ƙasar. Rahotanni daga kafafen yada labaran ƙasar sun ce bayan 'yan sanda sun kama matashin a Nairobi, babban birnin ƙasar, sun yi tafiyar kusan kilomita 500 da shi zuwa Mombasa. A nan ne kuma aka samu gawarsa a caji ofis, kuma binciken gawar da aka yi tabbatar da azabtar da shi da aka yi ne ya yi sanadiyar mutuwarsa. 'Yan sanda a ƙasar da ke gabashin Afirka na fuskantar tuhume-tuhume na kisan mutane da suka kama, inda a watan Yulin da ya gabata hukumar da ke sa ido kan harkokin 'yan sanda ta ƙasar ta ce akalla mutane 18 ne suka mutu a kurkukun 'yan sanda cikin watanni 4 na wannan shekarar. Hukumar zaɓen Uganda ta amince da shugaban ƙasar Yoweri Museveni ya tsaya takarar shugabancin ƙasar a zaɓen da za a gudanar a shekara mai zuwa. Ana sa ran Museveni mai shekaru 81 zai fafata ne da abokin hamayyarsa Bobi Wine mai shekaru 43, wanda suka kara da shi a zaɓen shekarar 2021. To kada ya sha'afa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Wata ƙungiya mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama ta Iran ta ce hukumomin ƙasar sun aiwatar da hukuncin kisa kan mutane sama da 1,000 a cikin wannan shekarar. Umar Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
A sabon rahoton da ta fitar jiya Talata, ƙungiyar mai mazauni a Geneva ta ce daga farkon wannan shekarar 2020 zuwa yau, Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta zartas da hukuncin kisa kan mutum sama da 1,000, inda ta kwatanta lamarin da kisan kiyashi a gidajen yarin ƙasar. Tun daga shekarar 2008 ƙungiyar da ake kira Iran Human Rights ta soma tattara alkaluma kan abin da ta kira gangamin kisan kare dangi da ke wakana a Tehran. Kungiyar ta ce a cikin mako guda mahukuntan Iran sun aika kimanin mutum 64 lahira, kwatankwacin mutum tara kowace rana, yayin da ya rage watanni 3 a yi bankwana da wannan shekarar 2025. Tun adadin mutanen da aka yanke wa hukuncin kisa a Iran ya zarta na bara da ƙarin mutum 25. Ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama dai na danganta ƙaruwar yanke hukuncin kisa a Tehran da jerin bore da Jamhuriyar Musuluncin ta fuskanta tsakanin shekarar 2022 zuwa 2023, sai kuma yaƙin kwanaki 12 da ta gwauza da Isra'ila.
Shugaban Amurka Donald Trump ya caccaki Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙasashen Turai, yana mai gargaɗin cewar kwararar 'yanci rani na jefa ƙasashen yammacin duniya cikin haɗari tare da yin watsi da ɗora faruwar lamarin ga sauyin yanayi da ake fakewa da shi. A cikin jawabin da ya gabatar yayin taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na farko da ya halarta tun bayan dawowarsa fadar White House, Trump ya kuma zargi majalisar da gaza taimaka masa a lokacin da yake ƙoƙarin ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya a yaƙin Gaza da kuma na Rasha da Ukraine. Labarin wasanni kenan, ga kuma Azima Bashir Aminu ta sake dawowa. Barka da wannan lokacin.
To barka ka dai Kamis, bari mu sake komawa ga wasannin da suka gudana jiya da daddare kenan. Guda cikin waɗannan wasan shine wanda Liverpool ta doke Southampton da kwallaye 2-1. Ga wasan shine karan farko da Alexander Isak ke zira wannan sabuwar ƙungiya tasa ƙwallo, inda ya sanya wannan ƙwallo a minti na 43 da fara wasa gabanin Ekitike shi ma dai.
Sabon ɗan wasan na Liverpool ya ƙara ƙwallo ta biyu a minti na 86. Kuma dama Ekitiken an sauya shi ne, wato an sauya shi Isaac ɗin da Ekitike ne. To yayin wannan wasa dai an ga yadda mai horarwa Arne Slot ya ajiye manyan 'yan wasansa irin su Captain Virgil van Dijk da tauraron ƙungiyar wato Muhammad Salah a bencin, waɗanda ya tanada su don amfani a manyan wasanni. A wannan wasa kuma sai ya tattaro wasu daga cikin ƙaramar tawaga da kuma na babbar tawagar ya gwamutsa suka tunkare shi. Wani abu da bai zo wa Liverpool ɗin da daɗi ba yayin karawar da ta gudana a Anfield shine yadda ake take samu jan kati. Tun farko an fara bashi katin gargaɗi, amma kuma bayan ƙwallonsa da ya wato yayin murnar nasarar zira ƙwallon sai ta kai ga samun jan kati. Kai tsaye Hugo Ekitike ba zai haska a wasan da Liverpool za ta ƙara da Crystal Palace ƙarshen mako ba ƙarƙashin gasar ta Premier. Kaga babbar kuma baya ci ga shi Arne Slot.
Sosai, to ga kuma gasar zakarin Turai a mako na gaba.
Wannan haka yake. To duk dai game da wasan na jiya, shi ma Kylian Mbappe na Real Madrid ya ci gaba da haskawa, inda a yanzu yake matsayin ɗan wasa mafi ciwo wannan ƙungiya ƙwallaye, inda a karawarsu ta jiya da Madrid din ta yi nasara kan Levante kwallaye 4-1, aka ga yadda tauraron na Faransa ya zira biyu daga cikin waɗannan ƙwallaye. Tun farko Vini Junior ya zira ƙwallo a minti na 28 gabanin Mastantuono ya ƙara ta biyu a minti na 38, sai dai Ayon ya farke a minti na 54 bayan dawa daga hutun rabin lokaci kenan. A minti na 64 ne Mbappe ya zira ƙwallo ta uku, sai kuma ya ƙara wata a bugun finality a minti na 66.
Wanda shi suka yi wakita a farko ya samu bugun penalty, sai kuma ya zo ana sa ƙwallon kuma ya ƙara
Ya ƙara ce, wannan haka yake. Zuwa yanzu Mbappe ya zira ƙwallo ta biyar kenan a gasar ta La Liga wadda ƙungiyar sa a dukkanin wasannin wannan kaka, wanda ƙungiyarsa ke jagorancin teburin La Liga.
Na'am.
To a nan kuma ɗan wasan Arsenal Noni Madueke ne zai rasa wato makonni 6 na wannan kaka ba tare da taka leda ga wannan ƙungiya ba. Biyu bayan raunin da ya samu a gwiwa yayin karawarsu da Manchester City ranar Lahadin ƙarshen mako da suka tashi kunnen doki wato ƙwallo 1-1. Dan wasan na Ingila mai shekaru 23 da Arsenal ta sayo daga Chelsea, tun a mintuna na 45 na farkon wasan nasu da City ne aka sauya shi saboda raunin da ya samu. Sai dai binciken likitoci da aka gudanar ya nuna cewa ba gocewar ƙashi ya samu ba, face rauni da yake buƙatar murmurewa.
Ta Azima, muna godiya.